Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yakubu Bala Yakubu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. A yau insha Allahu sabon bidiyon mu zai nuna muku wani rubutu na ban mamaki a WhatsApp, ko kuma in ce wani style na rubutu a WhatsApp wanda za ka iya yi ba tare da ka je ka yi download ɗin wani application ba, ko tare da ka je ka shiga wani website ka je ka yi wannan rubutun sannan ka yi share ɗinsa a WhatsApp, kamar yadda muke nuna muku wato ainihin bidiyoyi a baya. To shi ma wannan bidiyon mun taɓa yin shi a baya tun farkon buɗe channel ɗin nan. Mun taɓa yin wannan bidiyo, to sannan sakamakon bidiyon za ku gan shi a lokacin da muka yi shi ba bidiyo ba ne clear, sannan wato ainihin ba bidiyo ba ne wanda yake da murya. To wato saboda haka shi sai muka yanke shawarar mu sake yin shi wato ainihin sabon bidiyo. Tom sannan muna masu ba ku haƙurin kasancewar ba ma kawo muku bidiyoyi wato ainihin waɗannan, ko in ce tun da shekarar nan ta shiga gaskiya ba mu kawo muku bidiyoyi ba, sai yanzu muka dawo kawo muku bidiyoyi. To hakan ya faru ne sakamakon wasu 'yan matsaloli, amma yanzu alhamdulillah an gyara, za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi kamar yadda muka saba. Tom bari mu shiga wato ainihin cikin bidiyon namu gadan-gadan. Mun ce muku za mu nuna muku wato ainihin yanda wato ainihin za ku wato ainihin tsara style na rubutu amma a WhatsApp. Wani lokacin za ku ga cewar rubutu a WhatsApp, wani lokacin za ku ga kuna buƙatar ku yi wato ainihin abin da ake cewa subtitle, kuna son ku yi rubutun manya-manya. Wani lokacin kuna son iyaka rubutun sama ya zama manya-manya bayan kun yi rubutu, wato main topic na rubutu. Wani lokacin kuma shi wannan rubutun kuma gaba ɗaya kuna son ya zama wani bend bend ko a kwance ko a ya zama a barbaje dai yanda dai mutum dole dai zai iya karantawa dai. To yau insha Allahu duk, ko kuma in ce mutum ba zai ji kasala wato ainihin karanta wannan rubutun ba. To yau insha Allahu a bidiyon mu na yau duk za mu nuna muku wato ainihin yanda za ku yi haka. To da farko dai za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka ne. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, kamar yadda kuke gani ga WhatsApp ɗina nan, bari na shiga. Ga wannan shine cikin WhatsApp ɗina. To da zarar ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, kamar yadda kuke gani ga cikin WhatsApp ɗina na riga na shiga. Ga wani business account na yi sallama. Misali so nake na yi wato ainihin rubutu in wato ainihin canja mishi wato ainihin wani abu ko in canja mishi yanayin salon rubutun misali. To so nake na rubuta salam misali. Bayan kana rubuta salam ɗin sai ka danne, ko kuma a ce dai rubutu da yawa ka yi. To iyaka wannan rubutun da kake so ka canja mishi yanayi, to danne shi kawai za ka yi. Duka rubutun ya zama na cewar ka danne shi. To da zarar ka danne duka rubutun zai kawo maka nan. To daga can daga ƙarshe ga wasu dot dot guda uku. To wani lokacin wannan dot dot ɗin guda uku a nan suke. Amma kuma a nan da yake wayar ƙarama ce, kun ga gaba ɗaya gurin ba su wato ainihin fito a wannan dot dot ɗin guda uku ba. Amma da zarar mun taɓa za ku ga bayan copy, cut, copy da kuma paste, za ku ga a gaba bold. To da zarar ka taɓa wannan bold ɗin, to rubutun zai zama bold, wato manya kenan. Kun gani? Kun ga salam ɗin ya zama bold. To kun ga na tura, kun ga salam ɗin ya zama wato ainihin rubutun bold, wato rubutun manya-manya. Kun gani? Rubutun ya zama manya-manya. To sannan akwai abin da ake cewa italic, wato rubutu kamar a kwance-kwance. Misali shi ma bari misali in ƙara rubuta salam ɗin. Misali da zarar na rubuta salam na danne, misali ga italic, wato rubutu kamar a kwance-kwance kenan. To kuna gani? Kun ga shi ma rubutun gashi nan ya kwanta. To shi ma za ka iya yin shi haka, ko inda rubutu ne da yawa, wani sadara ko wani layi kana son, to iyaka layin nan, misali wannan shine rubutun da yawa, misali wannan shine rubutun da yawa. Misali bari na ɗan yi jagwalgwalo. Misali wannan shine rubutun da yawa, gashi nan ina ta rubuta. To misali to iyaka wannan layin kake so ka yi wa haka, sai ka danne iyaka layin. Kun ga iyaka layin ya fito, sai ka wato ainihin mai da wannan rubutun shi kaɗai italic. Amma wani lokacin sai ka taɓa wannan dot dot ɗin guda uku wanda muka nuna muku na farko kenan. Wannan dot dot ɗin guda uku abu na farko daga ɓangaren dama, ko kuma in ce muku abu na ƙarshe. To da zarar ka taɓa a lokacin a gurin ne za ka ga su bold da italic ɗin. To da zarar ka taɓa italic, to iyaka wannan layin da ka wato ainihin danne zai rubuta maka wannan abun. To sannan kuma akwai abin da ake cewa bayan italic ɗin kuma za ku ga cewar iyaka a wayan nan iyaka da wane da italic da bold ya fito. To a iyaka a nan kenan. To bari ku ga in sake dannewa. Dannewa za ku yi wato ainihin gaba ɗaya. In kuka danne kuka ga wannan abun ya fito, to daga can ƙarshe kuma ga wannan dot dot ɗin guda uku za ku taɓa shi ne.
Bayan kun taɓa shi, ga strike through, strike through kenan. To da zarar shi kuma strike through, kun ga yanda shi kuma yake. Wato ainihin strike, wato kara kara za ta fito ta wato ainihin lulluɓe rubutun. Misali kana son fa mutum fa ya ko kana son ka tabbatar masa nan gurin dai haka, zai ka ɗan ju bayan ka yi dogon rubutu iyaka gurin ma, misali kake so ka wato ainihin danne. To gashi nan dai ga yanda za ka yi. To haka shi kuma wato ainihin tsarin shi kuma strike, wato ainihin rubutu strike, haka shi kuma tsarin shi wato yake. Sannan kuma akwai ɗayan, ko kuma in ce akwai guda biyu. Bari in ƙara rubutu. Misali abu na gaba kuma, afuwan, shine wato monospace. Monospace shi kuma za ku ga yaya yake. Shi kuma rubutu ne wanda wato ainihin za ka dinga ba da space space. Misali bari ku ga ina taɓa shi, kun ga shi kuma yanda yake. Rubutu ne, kun ga rubutun dama asalin rubutun ai HFDDFF, kun ga rubutun ɗan kaɗan, amma kuma kun ga na ƙara wa rubutun yawa, wato na ƙara wa rubutun yawa. Haka shi kuma yake, za a ƙara wa rubutu yawa kuma ya fito rubutu raɗau, yanda ma dai mutum ko dai ya baya iya ganin rubutu dai, wannan dai ai ya ci a ce zai gan shi. To wannan shine. Sannan kuma akwai yanda za ka yi ma in ka ga wato ainihin hakan ma dai ko zai wato ainihin hakan dai, duk da dai hakan sai ya fi sauƙi. To akwai yanda za ka yi in kana son kawai ka rubuta rubutu ya zama bold. Kawai shine farkon rubutun za ka zo ka sa star. Kana sa star sai ka gama rubutunka. Da zarar ka gama, sai ka wato ainihin taɓa star again. Bayan ka taɓa star again, kawai rubutun zai zama bold. Sannan idan kana wato ainihin so rubutun ya zama italic, za ka zo ka taɓa wato ainihin wannan slash ɗin ne, slash na ƙasa. Da zarar ka taɓa shi, misali kana gama rubutunka, sai ka ƙara wato ainihin taɓa shi, rubutun zai zama wato ainihin a kwance. Sannan idan kana so ka yi rubutu ya zama wato ainihin straight view, straight through ne ko straight ne, kana son ka wato ainihin zamar da shi haka, yanda za ka yi shine za ka zo nan gurin. Bayan ka taɓa wato ainihin numbers, za ka zo ka taɓa wannan equals to slash less than ko greater less than. Bayan ka taɓa shi, za ka zo nan ga wani abu nan, za ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa wannan ɗan alamar, sai ka zo ka yi rubutunka. Misali sai ka yi rubutunka. Bayan ka yi rubutunka, sai ka ƙara zuwa ƙara taɓa shi, wato straight through ɗin nan zai fito, straight through ɗin nan zai fito, wato ainihin ko in ce muku strike through zai fito, karan layin nan zai fito, sai ka tura rubutun sa. Sannan kuma bayan haka akwai kuma ɗayan wanda shine monospace, wato wanda zaka dinga bada wato ainihin space manya-manya a kai. To shi kuma in kana son ya fito, yanda zaka yi shine shi ma zaka zo ka taɓa numbers. Bayan ka taɓa numbers, ga equals to slash less than, zaka taɓa shi. Bayan ka taɓa, ga daga abu na biyu shine wannan dot dot guda uku daga sama, zaka taɓa wannan dot dot guda abu na biyu kenan. To zaka taɓa shi sau uku, ɗaya, biyu, uku. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka yi rubutunka. Bayan ka yi rubutunka, sai ka ƙara komawa shi wannan abun. Bayan ka ƙara komawa shi ma, sai ka ƙara taɓa shi sau uku. Kana ƙara taɓa shi zai uku, wato ainihin zai zama wato ainihin monospace. Wannan shine wato ainihin yanda zaka wato ainihin yi rubutu da tsari, ka tsara rubutunka ba tare da ka je ka yi amfani da wani application ba, ko ka je ka yi amfani da wani website ko da wani abu da ka je ka wato ainihin gyaggyara rubutunka. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe in channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi, za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Na gode.